70 aka kafa gidan tarihi na Metropolitan a cikin birnin New York, wanda kuma ya zama ɗaya daga cikin manyan gidajen tarihi na fasaha a duniya. A shekarar 1983 ta irin wannan rana ta yau kuwa aka zaɓi Holland Washington ɗan Afirka kuma ba Amurke na farko a matsayin magajin garin Chicago. A rana irin ta yau ne a shekarar 1994 wani bam ya fashe a wata motar safa mai cunkoson jama'a arewacin Isra'ila, lamarin da ya yi sanadin rasa rayukan mutane shida tare da raunata wasu 25. A dai ranar mai kama da irin ta yau ne a shekarar 2003, shugaban ƙasar Amurka George W. Bush ya bayyana cewa gwamnatin Saddam Hussein a ƙasar Iraki ta ruguje sakamakon yaƙin ƙasar Iraki, wanda kuma ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba wa Iraki. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne a shekarar 2015, Hillary Clinton ta sanar da aniyar tsayawa takarar shugabancin ƙasar Amurka. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma shekarar 2022, Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya nemi afuwa game da gudanar da wata liyafa yayin da ake tsaka da kullen COVID-19. Fatima Yunusa Musa a labaran Rahma.